Wayar hannu ta farko da ake samu a kasuwa, Motorola DynaTAC 8000 times, an santa sosai a matsayin wayar hannu ta farko da ake samu a kasuwa. An ƙaddamar da ita a shekarar 1983, wanda ke nuna gagarumin ci gaba a tarihin sadarwar wayar hannu. DynaTAC 8000 times ta kasance sakamakon ci gaban shekaru na Motorola. Martin Cooper ne jagoranci ƙungiyar da ta ƙirƙiri wayar hannu ta farko. An yi ƙirar wayar salula ta farko a cikin 1973 ta hanyar amfani da samfurin DynaTAC, amma sai a shekarar 1983 na'urar ta fara samuwa ga masu amfani. DynaTAC 8000 times nauyinta yayi kusa da kilo 1.1. Ana amfani da ita wurin yin wayar minti 30 bayan an mata cajin sa'o'i 10. Tana iya adana lambobi 30 kawai. Tasiri DynaTAC 800,000 times ta buɗe ƙofar juyin juya halin wayar hannu da haɓaka ƙananan na'urori masu ƙarfi da muke amfani da su a yau. To, wannan da shine da akwai YouTube channel ɗinmu mai suna Duniyar Fikira. Fatan za ku ziyarta tare da yi mana subscribing. Mun gode. Wannan Duniyar Fikira ce. Fatan za ku yi follow, ku yi liking. Mu haɗa bidiyo na gaba.